Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu dinga addu'a ga shugabanni cewa Allah ya sa su zama adalai kuma su yi adalci.
Mu da muke zaune a kasuwar Singa, mun ga Allah ya kawo sauƙi ta hannun manya-manyan dilolinmu.
Dungurawa ba ka da capacity ko ba ka da ainihin tsarki a siyasance za ka kalubalanci wasu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Wata babbar kotun tarayya mai zamanta a nan jihar Kano ta umarci gwamnatin tarayya da kuma babban bankin ƙasa, sai kuma hukumar raba kuɗaɗen haraji da kuma hukumar da ke kula da ƙananan hukumomi da bankin UBA da sauran wasu bankuna guda shida cewa a hirɗinsu suka taɓa kuɗin ƙananan hukumomi na jihar Kano. Kotun ta bayyana cewa ƙananan hukumomi na jihar Kano sun cancanta kuma suke da hurumi a ba su kuɗinsu a hannunsu su kuma sarrafa shi irin yadda suke so kasancewarsu zaɓaɓɓu. A don haka kotun ta yi gargaɗi cewa kada ɗaya daga cikin waɗanda ta lissafa ya tare kuɗin waɗannan ƙananan hukumomi ko kuma yin tasgaro da kawo tsaiko ga waɗancan kuɗaɗe zuwa hannunsu. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya tabbatar da cewa la'akari da hukunce-hukunce da kotun koli ta yi a baya, ya zama wajibi ƙananan hukumomi a damƙa musu kuɗinsu a hannunsu, a da haka yake wancan gargaɗi. Tun a baya dai jam'iyyar APC ce da wasu mutane suka kai ƙara suna zargin cewa a wajen yin zaɓen ƙananan hukumomi akwai abubuwan da ba su gamsu da su ba. A da haka suke buƙatar kotun ta dakatar da ƙananan hukumomin daga karɓar waɗancan kuɗaɗe da za su fara karɓa tun bayan da kotun koli da kuma fara shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi zai riƙa zuwa hannunsu. To Allah ya kyauta. To sai dai a daidai kabar da ƙananan hukumomin jihar Kano za su karɓi kuɗinsu kai tsaye, tuni shirye-shirye na tunkara zaɓen 2027 suka fara kankama. A nan jihar Kano an ga yadda jagoran jam'iyyar PDP Malam Ibrahim Shekarau ya fara wani motsi tare da tuntuɓa domin ganin an samu haɗin kai wajen ganin an tunkari waccan shekara cikin nasara. Malam Ibrahim Shekarau a wannan rana ya ce su yanzu aikin da ke gabansu shine samar da jagoranci nagari.
Za mu ci gaba da kallo wane ne waɗanda za su fito su nema a lokacin ba tare da la'akari ma da kowace irin jam'iyya ba. Mu yanzu ai kamfen ɗin muna ji jam'iyyunmu, amma ai samun nagari ya shallake maganar jam'iyya. Idan jam'iyyu suka fito da za mu tallata mutane. Inda za ka kalli debate da muka yi a 2011 da ni da Buhari da Ribadu, ai ƙarshe aka ce kowa ya faɗi jawabinsa na ƙarshe. Ni jawabina na ƙarshe na ce to ga wasu alƙalima wanda su ne kowane ɗan adam yake buƙata gwamnati ta masa. Mutum ya auna waɗannan alƙalima ya kalli mu da muke takarar nan tsakaninsa da wanda ya halicce shi, waye a cikin mu zai zo ya iya gabatar masa da wannan buƙatu, ya je ya zaɓe shi. Ban taɓa fitowa na ce ku zo ku zaɓe ni, amma dai mu kullum muna wayar da kan mutane su kalli na kirki, su kalli mai kai jiya da shekaran jiya, su baka dama ka zo kai. In kuma na zaɓe ka tsakani da Allah ka zo kai zalunci, a gurin Allah ya ni na fita. Saƙona ga 'yan Najeriya shine na farko mu dinga addu'a ga shugabanni cewa Allah ya sa su zama adalai kuma su yi adalci. Na biyu, mu yi musu biyayya akan abin da mun san gaskiya ne kuma daidai ne. Na uku, mu dinga yin haƙuri da junanmu. Kada saɓanin ra'ayi, a addini ma ana samun saɓanin ra'ayi na fahimta. Mu yi duk rigimar da za mu yi a jam'iyya ne, a gari ne, a ina ne, in za a samu shugabanni mu yi rigimar da za mu yi mu samu shugabanni na gari.
Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan jagora a jam'iyyar PDP. To sai dai mun jo Alhaji Ibrahim ɗan Azumi Gwarzo da ke bayyana cewa sun fara shirin ɗinke APC wuri guda kafin wancan lokaci.
Yanayin wannan gwamnatin mai ci a Kano shi ya ƙara mana ƙaimi cewa kanan nan Allah ya sa karɓaɓɓen gari ne mai karɓar baki daga ko'ina, tun daga nan har Central Africa shigowa kawai. Saboda me? Akwai tsaro daidai gwargwado, akwai harkar ciniki da kasuwanci, akwai harkar arziki, akwai harkar girmama bako. Shi sa an ka zo kawai shikenan ka zo gida. Idan ka samu haka, ƙalubale ne ga gwamnati. To ita kuma gwamnati sai na ga bata ma lura da wannan ba, bata gane matsayinta ba. Tumbin giwa da aka cewa Kano, ai tumbin na giwa ne. Allah ne ya kaddara malamai suka yi addu'a garin ya zama mai albarka. Ko mai ka zo da shi zaka sayar a Kano, kuma ko mai sai an zo Kano ake sayar da shi. To haƙƙin gwamnati ne ta samar wa al'umma zaman lafiya da maslaha. Kuma yanayi ne na wato ba shawara, da suna shawara wani abu da basu ba. Sai muka ƙara ƙaimi, muka ƙara ɗamara kan cewa bari mu zo mu fara tsaftace gida, a samar da yanayi tukunna na jam'iyya.
Da zaɓe don samar da gwamnati, karɓar gwamnati in Allah ya da kamar an karɓa, ko ba kai komai ba, cunar rigarsu sai ta kada su. Wayannan mutanen da suke kan Lamash, kamfanin Lamash sun nemi biliyan 10 a kotu, kotu ta bincika a bada biliyan 8, ba a kyauta muku ba, amma aka tafi wurin zakara aka sake yin wani. Bayan an gama kuma aka kafa wani kwamitin bincike, binciken da ya kamata a yi kan a yi wannan rusau ɗin, wataƙila da a yi bincike da ba a yi ba. Shi sa muka ƙara ɗamara yadda ka san hau halin da ake ciki kenan a Kano, ba hikima ba basira.
To sai dai yayin da Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo na jam'iyyar APC ke cewa za su ɗinke guri guda, shi kuwa dattijan nan Sani Garka Ɗan Batta cewa yake aikuwa sai an sake tsari a jam'iyyar APC domin kuwa sun hango kuskunda a tafiyar.
Ina janwo hankalin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, ya kamata ka dubi Allah. Irin wannan ce fa ta sa muka bada a zaɓe. Yaya za a yi a shal kwatarka a ce hoton kowa da akwai babu na Barau? Mu ba za mu ji daɗi ba. To in gaya ma, za mu je mu sa hoton Barau a wannan shalkwatar, wajibi ne. Kuma 'yan midiya da kuka yi taro da bana bana, ga banar Murtala Sule Garo, ga banar Gawuna, ga bana ta Tigwarzo, ga bana ta yauran mutane da yawa na gani, amma ban ga ta Barau ba. Wannan daidai ne. Kuma bayan Barau ɗin nan, wallahi shi yake riƙe da jam'iyya yanzu a Kano. Ba wanda yake taimaka 'yan jam'iyya 'yan dangwale na ƙasa sai Barau Jibrin. Da wannan nake roƙon Barau, a cikin mutanenka ka fito da ɗaya ya nemi shugabancin jam'iyya. Ni a ra'ayina ka fito da Comrade Alasan Uba Idris Dala Tuhen Binni, to a fito da shi takarar shugabanci, kuma a bar delegate su zaɓi wanda suke so, su zaɓi wanda zai ciwo zaɓe, ba wanda a kayar ba, ba wanda ba a ci akwatin yi ba a ce shi ne ɗan takara. Ɗan Jibrin, komai muke so kayi, kowace lokal gamman ka sa mana ruwan famfo, ka sa wutar lantarki, kai mana tiyata irin na Abuja, sannan ka zo ka yi empowerment, ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka jiyo Honorable Musa Ɗan Zaria, hadimi na musamman ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, na yin kalaman martani ga kalaman shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa.
Dungurawa, ba ka da capacity ko ba ka da ainihin tsarki a siyasance za ka kalubalanci wasu. Ka kalubalanci mai girma shugaban kasa a hirarka, da mai girma shugaban jam'iyya na kasa, da mai girma shugaban jam'iyya na jiha, da daraktan haɗe Jama'are wato Rabi Sunan Bichi, da mai girma daraktan kuɗi na hukumar haɗe Jama'are. To ka sani cewa ni da kai ina son tabbatar maka ba kai ingancin da za ka kalubalanci mutane, domin gabaki ɗaya in ka ga zubin ka, amma ba zan yi mamaki ba, domin Dungura kowa ya san baka wannan mukamin ba cancanta kai ba. Amma Dungura na son faɗa maka, da kana da tsarki da sai in ce in ka isa ni da kai mu je Singa mu yi salfi, kuma Allah ya taimake mu a yi sa'a kwarori sun shigo masu jajayen kwawuna. Kai yanzu Dungura daga nan Ibrahim Taiwo zuwa Singa, ka zo ka faɗa mutane me dalili.
Me kake nufi da waɗannan?
Shi ya san wannan karatun domin magana ta tsawon shekara 20 da wani abu. Shi da yana da inganci ko ya kalubalanci wani, ko wani bai da gaskiya ko wani zai rashin gaskiya, ai shi ya kamata ya fara karatun kansa ya ga cewa ya yake. Amma yana son tabbatar maka ai capacity ka da inda duk ka taho kake mu'amalar siyasa ka, ai gabaki ɗaya in mutum ya ji maganan ka. To amma tunda an ɗauke ka ne dan haka ne, domin ka zama fasa taro, wannan gaba ce ta sa tun daga baka jam'iyyar da ka zama fasa taro, duk maganar ta fito bakin ka faɗa kake. Kai wanda ma yake ciki da zai magana, Dungura zaka iya magana. Saboda haka abin da muke ɗaukaka kawai a siyasance, domin madugun yana so wani shi ba zai ba sai ba, amma kai inganci ga da siyasa ka baka da wani fikin.
Honorable Musa Ɗan Zaria kenan na jam'iyyar APC. Kuma da yake mun gangaro babin yabo, za mu fara da karɓar bakuncin Ishaq Ɗan Labaran da ke yaba wa tsarin samar da ruwan sha a Kano.
Mai girma gwamna, wannan shirin da kai akan ruwa, mu mun tabbatar cewa insha Allahu matsalar ruwa ta kare, duba da jajirtaccen kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa da MD injiniya Garba Ahmad Bichi. Wannan bawan Allah MD jajirtacce ne, sannan kuma da Alhaji Sila Darma, wannan bawan Allah masanin ruwa ne, masanin gidan ruwa ne, sannan da injiniya Dakta kuma Nura Jafar Shanono mai digiri 3 fa a harkar ruwa. Mai girma gwamna, da yaddar Allah wannan tim ɗin da ka zuba ruwa zai samu, duba da wanke tankuna da aka yi guda 3 na Goron Dutse, samar da injina, wannan famfunan da aka kawo guda 10 daga Koriya, sannan ƙudurinka na samar da lita miliyan 47. Wannan tsari ne wanda zai ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Wannan fata da kake na wata 6 ruwan jihar Kano ya tabbata ya samu cikin birni da karkara. Mai girma gwamna, Allah ya dafa maka, Allah ya ta taimakon ka. Sannan muna gode wa ma'ajin Gabasawa, alhajin da muke dafawa muke ƙoƙarin tashi, ya tsaya mana mu ci gaba da bayyana ayyukan mai girma gwamna da nasarar da ake samu a jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya.
Amma batun ruwan sha, ai ina ga kamar wai tun gabanin zuwan ku kuke ta batun cewa in kuka zo ruwan sha matsalarsa ta kau.
Yanzu idan ka duba sama da unguwoyi 40 da wani abu suna samun ruwa, banda wannan katafaren injinan da aka kawo. Mai girma gwamna ƙarfe 4 dare ya ziyarci injinan, ganin su da ido ya tabbatar da cewa sun zo, pumping ya zo, ruwa ya zo Kano da yardar
Ishaq ɗan Labaran kenan a jam'iyyar NNPP. To sai dai shi kuwa matashin nan Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ya shigo ne yana kalaman martani ga masu kalubalantar Sanata Kawu Sumaila.
Ina kira da Gaddafi Salisu Bunkure, wallahi ruwa ba su an kwando ba ne, kuma mai girma sanatan Kano ta Kudu, ai ruwan jakare ne, idan baka sha ba ai dangi sun sha. Yanzu da kake wannan kalamai na cewa a je ƙaramar hukumar Gaya, a zo a wannan mazaɓa take Zakirai bakin kogi, to bari fara ta local government ɗinka, ƙaramar hukumar Bunkure. Yau ka je ka duba aikace aikace da mai girma sanata iso ke muku, ai dai ku ce san barka. Sannan ka zo mu tafi ƙaramar hukumar Gayan, ai mu da mu ake wasu aikace aikan za mu je mu gano su. Ya zo ya gyara musu katafaren masallacin su na Juma'a. Idan baka da labari ka je ƙaramar hukumar Gayan ka je ka gani, ya zo ya siya musu fili wanda malaman tsangayu za su zo, mai girma sanata su zo su ci gaba da rayuwa a ciki. Haka mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ai yayi titi da itashi daga Wudil. To da haka mu Abdurrahman Kawu Sumaila, mu a yankin Kano ta Kudu babu wani abu da za ku zo ku ga mana. Dan haka idan mu abu ɗaya ke ku mu yan Kano ta Kudu, ba za ka zo ka dinga laɓewa da guzuma ka harbi karsana ba, ba za kuma ka zo ka dinga ɗauko dutse ɗaya ka jebi tsuntsu biyu da shi ba. Idan da kwai abin da yake cikin zuciyarka to ka fito ka gaya mana. Mu siyasa ba ma yin tar tsoro, kuma yanzu muka fara siyasa. Dan haka mu akan mai girma sanatan Kano ta Kudu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da zai fito ikasira da kushe akan wannan bawan Allah, wallahi mu ma sai mu fito mun kalubalace, tunda mu mai gidanmu ne a siyasance. Kuma Abdurrahman Kawu Sumaila babu wanne isa ya raba mu da shi, sai dai lillahi alqarhau da Allah in riga ya busa mu numfashi da mu da shi. Da haka Abdurrahman Sumaila, ka ci gaba da abin da kake yi. Local government 16 suna tare da
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai takwaransa Sanata Rufa'i Sani Hanga ya samu wancan yabo ne a Kano ta Tsakiya, musamman ma da muka jiyo matashin ɗan siyasan nan Dauda mai kayan miya wanda ya shigo da irin waɗannan kalamai.
Kyauta da dama hagu bata sani ba, ya ba da kyautar mota, ya ba da kyautar mashin, ya ba da kyautar keken ɗinki, ya ba da kyautar injin ban ruwa, ya ba da kyautar injin markaɗe, ya gina masallaci, ya ba da kyautar kujerar haji, ya ba da kyautar kujerar umara. Ni ma haka aka yi, mai girma sanata ya gwangwaje ni da masallaci kamsu salawatu. Ya ce a je duk wurin da nake so a je a gina wannan masallaci. Haka aka yi masallaci, an kai shi Dalili, a Dalili za a gina shi ma guri ne wanda suke buƙatar masallacin shekara da shekaru ba su samu ba. A ƙarƙashin sahalewa mai girma sanata, mai girma sanata, mu 'yan ƙaramar hukumar Kura babu abin da za mu ce da kai, ko da wannan makarantar da ka kawo mana dan ƙareriya wacce za a danƙara mana ita a gun Dutse ta noma, ai babu abin da za mu ce da mai girma sanatan Kano ta Tsakiya Honorable Rufai Sani Hanga, sai dai Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisar na namu na Kura Madobi Garin Malam dangane da ayyukan alkhairin da yake yi. Mai girma ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, wannan aikin titi da ake yi mana, wannan ita su daga gidan rijiya biyo ta titin Yar Baba, ya shiga ta Alƙala, ya wuce ta Ƙurisu mai ɓulla ƙofar gabar. Wannan aikin titi yana kammala, domin sololin ma da ake wannan aikin titi an zuba su. Wannan ɗan majalisa namu babu abin da mu ce da shi sai godiya. Sannan muna ƙara haƙurƙurtar da mutanen Kura Garin Malam, ɗan majalisar mu Dr. Zakariya ina nan tafi, kwanan nan za ku ji gararam ta fashe ta fallatsi mutane.
Dauda mai kayan miya kenan daga Kano ta Tsakiya. Mu je ga kalaman Lawan Baka nake ciromawa a jam'iyyar NNPP da shi ma ya shigo yana yaba shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam tare da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Gwamnati na ƙaramar hukumar Garin Malam Local Gamma ayyuka na kwana 100 da suka gabatar, muna godewa talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam masu mazaɓa 10 suna fatan alkhairi. Dole mu yaba masanata Rufa'i Hanga bisa kwararo ayyuka a local gamman 15. Garin Babba a wannan karan fa za a zo a ƙara muku titin garin. Ta ya ɗauki ɗalibai sama da mutum 1000, ya ɗau nauyin karatunsu. Ta ya raba ƙofa sama da mutum 1000, gina blok blok sama da blok 500 sanata ya gina. Kanike Ciro ma ya rabauta da ginin blok da za a yi a unguwarsa ta Islamiyya. Dauda mai kayan miya ya rabauta da masallaci da za a yi mai a unguwarsa. Abin da za mu ce masanata Rufa'i Hanga sai dai ka yi ka kuma yi, dattijan arziki. Girma ciyaman, wan ciyaman na APC Mudarsin da kasoye, a bisa zargi fa da muke ma ka ɗibi kekunan ɗinkunan musamman da guda 1000 ka salwantar mana da su. A bayan makaranta ta Ciro ma Idi an sayar da filayen talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam. Mazaɓan mu ta Jobawa an je an sayar da wani jeji. Magaji Muhiri mun ga da dan girman Allah a zo fa a bincike.
Lawan Bakanike Ciromawa kenan a jam'iyyar NNPP, wanda kuma daga nan ne muka jiyo kalaman mataimakin shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, wato Ibrahim Muhammad ya da Kwari, shi ma na yin wasu kalaman martani ga masu kalubalantar tsarin da ƙungiyar su ke kai.
Ita fa wannan ƙungiya tamu Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam Abba Gida Gida, tallata ayyuka na mai girma gwamna da 'yan majalisunmu na tarayya muka kafa, muka tsare, muka hidima da aljihunmu domin mun tabbatar da cewa wannan tsari namu ya dore. Lokacin da muka Kai wannan abubuwa ba fa kwa cikin jam'iyyar nan, wasun kuma dariya suke mai lokacin da muke wannan abu. Sai da gwamnati ta kafu za ku zo kuna hassada. Abinda muke gaya muku, ku fito ku gaya wa memba gaskiya, i daina aikace aikace a local government guda ɗaya, ya fito ya buɗe ayyukansa ƙananan hukumomin Garin Malam da Madobi, domin an tashi zaɓe ba fa ƙaramar hukumar Kura ce kaɗai za ta zaɓe shi ba, ba ita kaɗai ta zaɓe shi ba. In yabawa ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Madobi, dan malam jikan malam, ka ci gaba da aikace aikace na alkhairi. Wannan ƙungiya tana tare da kai, kuma wannan ƙungiya ba za mu gushe ba, za mu yi ta operation kamar yadda muka yi kafin zaɓe na ciyamomi, za mu ci gaba da yi sai mun tabbatar da ciyamomi sun jika 'yan jam'iyya, sun wa mutane aikace aikace na alkhairi kamar yadda suka yi alƙawarurruka. Wannan ƙungiya aikin mu kenan, kuma ba za mu gushe ba sai mun ta yi. Wannan ƙungiya tamu ta ziyarci ƙaramar hukumar Madobi, kuma mun ga idda wannan ciyaman yake ƙoƙari na aikace aikace na jam'iyya. Sannan za mu je ƙaramar hukumar Garin Malam mai gayya mai aiki, wanda wannan ciyaman a wadin ma za mu bashi. Sannan mu yaba ciyaman na ƙaramar hukumar Kura a bisa aikace aikace shi ma da hidimtawa 'yan jam'iyya da matasa. Ina kiran wannan sabon 'yan rediyo, ku daina bin ofisosin ma'aikata da jami'an gwamnati kuna a baku lamba waya. Mu wannan jagorori sun san da
Mataimakin shugaban ƙungiyar nan kenan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, wato Ibrahim Muhammad Yadakwari. Shi ma dai matashin nan Abubakar Waradi Sheka ya shigo ne yana yin jajen siyasa ga ƙaramar hukumar Kura Madobi da kuma Garin Malam.
Yau da a ce Musa ne ya wakilci gabar hukumar Kura Madobi Garin Malam, billahi azima da an sha abin alheri. Duk wanda ibi shi ya san mutumin kirki ne. Musa in ya samu yana bayarwa. Ku je ku tambaye su Nuska ta Madobi, ku je ku tambaye su Sunusi Sira da Gonko, su Shehu na Allah, duk manyan cikin tsarin wane ne Musa bai halarci ba? Musa shi yake bin salai cikin na siyasa. Sunusi ta Madobi su tunkusu dalilin Musa kuka samu duk abin da kuka samu a harkar siyasance. Yau Sunusi ta Madobi ka bar Musa Ilyasu Kwankwaso, kuma daga dama nan ta zo haɗe da jama'a, da izinin Allah za a rantsar da Musa nan kusa. Musa za ka ɗora abin alkhairi kanin Kanada, kuma a cikin shekara ɗaya da izinin Ubangiji Musa zai zo da abin da Yusuf Datti Kura bai yi shi ba. Saboda me? Musa ya fi shi zuciyar alkhairi. Musa mutumin kirki ne. Duk da yake kwamishina Musa yake taimaka mutane. Da a ce Musa ya tafi rep sau ɗaya sai ya yi abin da Kwankwaso bai yi wa ƙaramar hukumar Madobi ba. Ko muna yi kyautata muku zaton cewa da izinin Ubangiji za a rantsar da Musa Ilyasu nan kusa, za a zo a ɗora abin alheri, za a gina mutane. Yusuf Datti Kura, ko ka taimaki ɗan Kura Madobi Garin Malam ko kar ma ka taimake su, ba za a baka takara ba. Mustapha ɗan gidan Kwankwaso shi za a tsaye takara. Mu kuma duk wanda aka kawo mana da izinin Ubangiji Musa Ilyasu Kwankwaso za mu yi Kura Madobi Garin Malam ci da tashi, za mu musu, za mu kayar da ku, za mu zo da abin alheri wanda za mu zo a gina al'umma, a gina gari, a gina mutanen gari. Wannan shine takin Musa Ilyasu Kwankwaso. Ka biya mutum sama da 500 hajji da umara, ka siyo wasu gidaje, ka ƙara musu aure, ka ba da dari, ka duk abin da ya kamata.
Abubakar Waradu Sheka kenan a jam'iyyar APC. Kuma daga nan shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Kura da muka jiyo matashin nan Al'amin Sani Dan Hassan na yin kalaman yabo ga shugabancin ƙaramar hukumar Kura bisa ayyuka da ya ce shugabancin ya ciri tuta a kai.
Muna yaba wa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Kano da icika a ƙaramar hukumar Kura. Mai girma gwamna ya ba da umarni a je a raba taki a ƙananan hukumomi 44. Mai girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kura ya ƙaddamar da wannan raban taki a ranar Asabar. An fito da mutane daga mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura sun amfana da wannan taki, kimanin buhu 600 da wani abu aka raba wa al'umma. Mai girma ciyaman, mu ne maka godiya, Allah ya ci gaba da riƙa maka. Masu ƙalubalantar shugabancin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, dan Allah dan Annabi a yi masa haƙuri, a kuma yi masa addu'a. Duk wanda i wahala a tsarin nan, da yardar Allah Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi zai kiransa kuma zai amfana da yardar Allah. Sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kura Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO ya ce a miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga al'ummar da suka halarci ɗaurin auren ɗan uwansa, irin su dattijan arziki Alhaji Ado a Shafalala, da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, da tsohon ɗan majalisar tarayya a jam'iyyar APC Kabiru Idris Dan Hassan, da kuma Bahari Sula Kura, da kamsulolin ƙaramar hukumar Kura da suka je gabaki ɗayansu, da kuma yaran ɗan majalisar jiha da na tarayya da suka wakilce su, da kuma Alhaji JB Tofa, bawan Allah baya goya marayu. Allah isaka kowa da alkhairi.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan daga ƙaramar hukumar Kura. Kuma daga nan shirin na ya leƙa ƙaramar hukumar Sumaila da muka jiyo kansilar lafiya Baban Naira Beta na yin kalamai na godiya da ban gajiya a madadin shugaban ƙaramar hukumar Sumaila Honorable Faruk Abdu.
Muna miƙa godiya ta musamman zuwa gurin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sumaila da Takai Barista.
Rabi'u Ibn Yusuf, da shugaban ƙaramar hukumar Takai Alhaji Muktar Ibrahim Faruruwa, da shugabar Algon ta jihar Kano Hajiya Sa'adatu Soja, da kuma dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin na jihar Kano gabaki ɗayansu, da 'yan majalisunmu na jiha da kuma 'yan majalisunmu na tarayya, dukkansu muna gode musu. Muna kuma sake jinjina gurin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin bisa gudunmuwarsa wannan ɗaurin aure ya kammala. Musamman muna sake jinjina mai girma gwamnan jihar Kano da izo ita ko kuma izama waliyin amarya. Wannan kawai duka al'ummar ƙaramar kuma Sumaila suna alfahari da abin da mai girma gwamna yi. Wannan abin mu a ƙaramar kuma Sumaila ya zame mana abin alfahari domin mai girma gwamna ya zo ƙaramar kuma Sumaila ya karrama al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila. Al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila sun ji daɗi tunda daman mai girma zababben gwamnan jihar Kano a ƙaramar hukumar Sumaila ya makaranta, kuma ya gana da malamansa, sun ji daɗi, sun yi masa murna, sun masa fatan alkhairi, sun masa addu'ar 4+4, kuma sun masa addu'ar gamawa lafiya. Kuma a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila muna yi wa kowa bangajiya, muna yi wa kowa fatan alkhairi, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya.
Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila. Shi ma dai Abdulhamid Dan Malam Sheka ya shigo ne da kalaman yabo ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso bisa ayyuka da ya ce ba a bar ɗan majalisa a baya ba.
Musamman gina makarantu firamare da gina bohal bohal da kuma dasiri da tallafi da yake ba wa mata da matasa. Kowa ya sa ƙaramar hukumar Kumbotso alkhairi ne. Gashi ga takwaransa da suka haɗe kai suka haɓu suke abubuwa na alkhairi da shi da Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki da Honorable Idris Dankawo. Kowa ya san wannan aminan juna ne kuma sun haɗe kai a ƙaramar hukumar Kumbotso suna abubuwan alkhairi, muna jin daɗi kuma muna yaba musu. An da Idris Dankawo kowa ya san inda yake ba da empowerment, yake ba da tallafi, yake nuna wa matasa a shiga kasuwa, a ba su jari su je su kasuwanci, kasuwanci albarka, su bunƙasa, su zama wani abu. Kuma kowa ya san Mudassir Ibrahim Zawaciki da Honorable Idris Dankawo amine ne kuma masu biyayya ne ga injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya biyayya su ne yasa aka ɗauki kujera aka ba su, saboda tun da ba su yi injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso butulci ba. Mutane ne 'yan aminai masu amintattun juna, masu biyayya ga tsarin Kwankwasiya. Kuma tsarin Kwankwasiya mu a kansa muke. Duk wanda ya ce Kwankwasiya yayi biyayya, mu ma za mu bi shi. In ka iyo Kwankwasiya biyayya, mu ba za mu bi ka ba. Dan haka masu fakewa ga ciyaman domin a zo a ci mutuncin ɗan kawo ko a ci mutuncin Mudassir Ibrahim Zawaciki, in kun shirya mun shirya, ba da yawun ciyaman kuke yi ba, saboda dan majalisa ɗan kawo har zuwa yayi ƙofar gidan ciyaman ya samu titi na layin sa, ya sa butulu yake ganin.
Abdulhamid Dan Malam Sheka kenan. Mu sake lekawa jam'iyyar APC da muka samu bakuncin Honorable Umar Mai Rice da muka jiyo shi na yin wasu jawabai lokacin da yake mika tallafin naira 20,000 20,000 ga ƙananan 'yan kasuwa na Farm Center mutum 500 wanda Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya bayar da tallafi gare su.
A matsayina na Alhaji Umar Mai Rice, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwar waya ta Farm Center, mu'amala ta da 'yan siyasa ta sa na yi wani tunani, saboda sati 3 nan da suka wuce zuwa yau a doke muke hadda kasuwa. Sai dai ka zo ka koma. Yaran mu matasa ga su yawanci za a zo amma ba za a samu. Gaskiya haka kawai ina kwance a gida na ɗan waya, sai na buga kuma da Hafizu Ibrahim Kawo waya, sai na ce jagora ya ce dan Allah na Annabi ina so ka taimakawa yaran mu matasa na kasuwar waya masu ƙananan Allah saka da domin kasuwa ta tsaya ɓaci. Dan bakin kwamar Hafizu Kawo sai ce to me kake so a yi? Sai na ce ko ɗan jari ne ka tallafa musu, ko ya ike ka taimake su. Na amince zan je ka zo min da tsarin abin da kake so, in ya so sai in duba in ga me za. Yana cewa ya amince, ni kuma na wuce kawai kafe sai na buga fom na mutum 500 na kama raba shi kawai tallafin Hafizu.
Kammala jawabin Honorable Umar Mai Rice ke da wuya muka jiyo Jamilu Balagama, shugaban kasuwar Farm Center, na yin jawabin godiya.
Shi mai rice din ya tsaya ya jajirce, gwara a zo a yi program din tunda al'umma ne za su amfana dubun dubata, ya fi abin da za a bashi ya ƙara jari. So wannan alhamdulillah dole mu yaba masa kuma mun ji daɗi, Allah ya ƙara mana irinsa a kasuwar waya ta Farm Center generally. Shi kuma mai girma memba Honorable Hafizu Kawu, babu abin da za mu ce masa sai dai mu masa godiya. Ko ma dan wace jam'iyya ne kai, in dai dan Farm Center ne kai, a ɗauko ka a baka. Ga mai girma DG a gaban mu, ga kuma jigo wanda ya kawo wannan appointment din, shi Umar Mai Rai. Wannan tallafin za a bawa mutum 500 ne insha Allah ta'ala a kasuwar waya ta Farm Center. Muna fatan ran da na Nasarawa ya tashi ko na Gwale ko na Dala, shi ma ya aro 'yan Tarauni duka ya haɗe su ya musu insha Allah ta'ala. Wannan ƙalubale aka wulla mana is a challenge mu a gurin mu insha Allah. Ga waɗanda babu gwamnati a hannunsu sun yunkuro sun yi abin da ya dace. So insha Allah za mu shiga mu ma a gwamnatance wajen ganin mun kawo. Amma idan muka tashi kawowa, tunda mai girma Hafizu Kawu ya kawo guda 500, to insha Allah ta'ala mu in muka tashi za mu kawo mutum 5,000 in Allah ya so ya da.
Jamilu Balagama kenan, shugaban kasuwar Farm Center. Muleka a ƙaramar hukumar Tarauni, ƙaramar hukumar da tun a kwanakin nan aka jiyo ta ɗauɗimi, musamman ma da aka jiyo Honorable Hafiz Ibrahim Kawu na yin tallafi. A gefe guda kuma wasu 'yan jam'iyyar ke cewa wannan ba zai hana su yaban Nasir M Ja'oji ba. Wannan ce ta sa muka samu bakuncin Abdulkadir Rabiu da ya shigo wannan fili yana kira da a daina kawo ruɗanin siyasa APC ƙaramar hukumar Tarauni.
Ba da shawara ga Malam Nasiru Ja'oji bisa wani abu da ake tunanin yaransa ne suke aikatawa akan jagororinmu na jam'iyyar APC na Tarauni, kamar shugaban Kakwas Alhaji Talle Mai Unguwa. Kowa ya sani cewa idan Alhaji Talle Malam Nasiru Ja'oji ya kiransa taro dole zai je matsayinsa na uba. Haka zalika idan Hafizu Kawu ya kirawo Alhaji Talle zai je. Ko da ni ne nake yin takara, in na kirawo shi zai zo wannan taro kuma zai sa albarka, zai nuna 100% yana goyon bayan takara, yana so kuma jam'iyya ta nasara. To amma gaskiyan magana, yaran da suke ta kankanan maganganu kan cewa za su ci zarafin mutum, za su iya rushe gini tun daga sama har ƙasa da abubuwa dai wanda ba su kamata ba, sai muke ganin cewa ya kamata mu ba wa Malam Nasiru Ja'oji shawara, don Allah don Annabi, idan ma da saninsa ne, in babu saninsa waɗannan yara suke wannan abubuwa, to da Allah da Annabi a ja musu kunne. Ba ma Malam Ja'oji ba, kowane ne yaransa suke irin wannan tsarin, ya kamata ya ja musu kunne su sani cewa babba babba ne kuma jagora jagora.
Abdulkadir Rabiu kenan na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. Mu je ga matashi Adamu Hamdallahi Albasu da ke kira ga 'yan kasuwa da suke da shaguna a unguwanni da su rinka yi wa al'umma sauƙi, tunda dai an fara samun sauƙi daga kamfani.
Mu da muke zaune a kasuwar Singa mun ga Allah ya kawo sauƙi ta hannun manya-manyan dilolinmu Alhaji Aliko Dangote da mai girma Alhaji Abdulsamadu Buwa. Domin yanzu mai girma Abdulsamadu da Dangote sun yi mana wani farashi na gatanci wanda mu dilolin jihar Kano na siga, na fulawa, na shinkafa ana yi mana farashi na daban. To wannan isa manya-manyan dilolin mu ma na nan Singa, kamar irin su Alhaji Ali Balarabe, kamar irin su mai girma Alhaji Sani Isa, Alhaji Dan Yaro, Alhaji Audu Dan Gongola, Alhaji Ibrahim Buba. Waɗannan na ambaci sunan su ne domin duk wanda ije kasuwar Singa in ya nemi mutanen nan zai tarar da taliya Allah ya sauko da ita ƙasa da naira 15,000. Sannan siga Allah ya dawo da shi zuwa ƙasa da naira 80,000. Ita kanta fulawa ta dawo kusan ƙasa da naira 60,000. Amma babbar matsalar mu, waɗannan mutane masu saya suna shiga cikin al'umma suna sayarwa. Lokacin da kayan nan ya tashi sun tayar da farashi, jama'a sun shiga wani hali. Yanzu Allah ya kawo sassauci, amma abin bakin ciki har yanzu masu kantuna suna sayar da taliya ƙwaya ɗaya naira 1,000, masu gurasa ba su yi ragi ba, masu biredi ba su yi ragi ba. To mai girma Alhaji Ali Balarabe da mai girma shugaban kasuwar Singa Alhaji Janedu ya yi kira ga bayin Allah nan su ma su sauƙaƙa. Mai girma mu yi magajiri min gado, al'ummar jihar Kano sun tsira maka ido, mu ga irin matakin da zaka ɗauka.
Adamu Hamdallahi Albasu kenan mai kira a jikan al'umma, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.